Idan har ka san baka amfani da wannan website din, yana da kyau ka tsaya ka kasance da ni step by step domin ka ga yadda ake amfani da wannan website din. Na yi bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wannan shine bidiyo na uku wanda zan yi akan wannan website din. So yanzu haka akwai wani sabon update da na gano wanda za a yi amfani da shi a ƙara samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan website din. Idan har baka fara amfani da shi ba, yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake rijista, da yadda ake withdraw, da yadda ake deposit, da yadda ake hold. Wannan website ne wanda ake samun alkhairi sosai ta hanyar siyan copy trading. Suna san cewa mutane da yawa ba sa iya yin trading, ko kuma idan sun je trading suna tsoro saboda asara da ake yi a trading. So wannan website din zai baka dama ka sai copy trading. Idan ka sai wannan copy trading din, ba ruwanka, sai dai ka jira lokaci idan yayi ka dinga claiming na kuɗin ka. Ba kai za ka yi trading din ba, su ne za ka sai copy trading irin na professional ɗin nan. Kai kuma ka jira na tsawon wani lokaci. In na kwana 3 ne, zaka jira tsawon kwana 3 na. In na kwana 7 ne, zaka jira tsawon kwana 7. In na kwana 15 ne, zaka jira tsawon kwana 15 domin kai claiming na kuɗinka da profit naka. Yana da kyau ka tsaya kasance ni step by step domin ka ga yadda yake aiki. Amma kafin mu ci ka tsaye bidiyon, idan kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like, sannan ka like wannan bidiyo. Idan da dama ka share zuwa ga yan abokai suka nisa amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na Telegram Uzairu TV wannan, ko kuma a ƙasan comment na wannan bidiyo zaka samu link na Telegram channel namu, zaka yi kai join. So zai kawo ka cikin wannan posting din kamar da gani. So a nan gurin na gano mana wani update wani ake saka coupon wanda zaka yi amfani da shi kake samun reward. So na coupon nasu gaskiya ana samu sosai. Na a coupon ɗaya ana samun daga 0.5 a irin rabin dalan nan, wanda in ka tashi zaka sai product zaka samu discount. Sannan kuma ba wai so ɗaya ake saka coupon ɗin ba, da zaran ƙarfe 6 ne yamma yayi za a ke saka wannan coupon ɗin. Hakan zai baka dama ka samu kuɗin da zaka iya ma siyan product a ciki. Sannan kuma idan ka yi amfani da wannan link ɗin ka yi rijista, zaka samu $1 kyauta. So bayan kai haka, zaka je ka rijista da application ɗin. Misali, idan ka danna akan link ɗin kamar haka, zai kai ka inda zaka yi rijista da wannan application ɗin. So kamar da gani, ba za mu nuna mana da ake rijistan. Kamar da gani, rijistan ba wani wahala ba ne. Sannan kuma za a ajiye muna invitation code wanda za ku yi amfani da shi domin ku rijista da wannan website ɗin. Mutane da suna samun matsala a wajen registration. Abin da zaka yi shine, a nan gurin zaka zo ka saka lambar wayar ka, amma mafi yawanci wasu sun ce lambar waya idan su sa yana ba su matsala. Zaka cire ziran farko a lambar da aka sa, sai ka zo ka danna akan send code ɗin nan, za a tura maka verification code a shi wannan number da kaka sa. A nan gurin zaka yi creating password, ka dan sa strong password, ka dan sa irin hash ɗin nan ko kuma at star din waye waye, suna ƙaramin baki da baki ka dan sa. In kuma baka so kai amfani da shi, kawai bayan ka gama sai ka danna akan claim bonus. In kuma baka so a tura maka OTP, zaka zo kai amfani da wannan Google din kamar da gani a nan gurin. Zaka zo kai amfani da wannan Google din, wannan alama ta Google din, zaka zo ka danna gashi na a ƙasa. So ya fi sauƙi ma kai amfani da Google din. Idan ka danna akan Google kamar haka, zai kawo ka ka zabi email wanda zaka yi amfani da shi. So bayan ya kawo ka a nan gurin, sai ka zabi email din da ka yi amfani da shi. Misali, danna akan wannan email din kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna akan wannan email din, zaka jira shi kawai, sai ka danna akan continue. Idan ka danna akan continue kamar haka, zaka jira ya buɗe maka kamar da kuke gani. So gashi nan. So a nan gurin ba ruwanka da wani OTP, ga na ce success, shikenan registration naka ya successfully. Sai ka danna akan download nan, zaka je ka sauke app din. So ga nan app, zaka ga ya fara maka download, sai ka bashi permission, ka danna download again. Kasance na yi downloading nashi, so bana buƙatar in sake yin wani download. So kai tsaye zan je in shiga cikin application din nawa kamar haka. So idan ka sauke application din, zai buƙaci kai login da wannan Gmail din da kaka yi, inda Gmail, inda lambar waya ne, kai amfani da number waya. So bayan kai hakan, abin da zaka yi a nan, zai kawo ka cikin home. So za ku tarar da sun baku $1 kyauta a nan gurin. A saman nan za ku tarar da an baka $1 a nan gurin. So abin da ya rage maka shine yanzu zaka je kai deposit domin ka fara a siyan wannan copy trading din da zai baka riba. Kai tsaye zaka zo ka danna akan wannan deposit din, zaka zo ka danna akan wannan deposit button din kamar da wani domin kai deposit, ka je ka fara samun riba. Akwai group na coupon, kada ku manta ku tsaya ku kalli bidiyon da kamar haka shi domin ku ga yadda ake amfani da wannan coupon group din. So a bidiyon mu na da na yi, na nuna mana yadda ake siyan ƙaramin product da kuma yadda ake dai amfani da shi ake samun riba. A bidiyon na biyu zan gwada mana yadda ake amfani da product na $10, amma ya danganta da ne zaka yi. So misali, minimum abin da zaka iya deposit, kaga yanzu misali idan kai baka taɓa amfani da shi ba, so ni kasance na amfani da shi, ina son yi na $10 ne yanzu. So zaka iya siyan na $2, kaga an baka $1 kyauta ko? Zaka iya ƙara 1,400 domin ka samu kai na dala biyun nan. Ba ruwanka da wai ka sayi wata dala a nan gurin. Zaka iya turo naira ɗinka a mayar maka ita dala a nan gurin. So zan zo wajen limit ɗin a sa ga na minimum 1,000 ne, amma 1,400 zaka sa idan baka da coupon. So idan kuma kana da coupon, zaka iya kasa 1,000 kuma 700 kuma ɗari. Wani har ka kasance da ni, zan nuna mai da ake samun coupon ɗin domin kake samun discount a yayin siyan product. Zan zo in saka a adadin kuɗin da zan iya sawa kamar da gani. Misali, zan sa 12,700, kasance ina da wani coupon na $10 nake so in siya. Ina da wani coupon wanda ya kai kusan $1.
Kawai zan zo in danna akan copy, zan zo in danna akan OK domin in deposit kamar haka. Amma ka sani cewa ka saka amount din da zaka iya ɗaukar risk a kansa, kasancewar platform suna iya su daɗe sosai. So alhamdulillah, wannan sun daɗe sosai, amma ka shiga da risk management naka wanda zaka yi amfani da shi, in $1 ne, in $2 ne, a risk management yana da matukar amfani. So zan zo in danna akan deposit kamar yadda kuke gani. Bayan na danna akan deposit kamar da kuke gani, a nan gurin zan jira su bani account number wanda zan je in turo wannan kuɗin domin in samu damar siyan wannan product din na $10. So bayan na danna akan deposit kamar da kuke gani, ga ya bani account number, ana buƙatar in tura wannan kuɗin a cikin minti 10. Zan yi copy na wannan account number din kamar da kuke gani, zan je in shiga banki mobile app na PalmPay, OPay. So ku sani cewa OPay da PalmPay wani zubin suna ba da matsala a yayin tura kuɗi. So idan har ba za ka iya deposit ba, za ka iya magana, zan iya maka deposit, ka tura min kuɗin sai na maka deposit din. Sannan kuma idan kana da Kuda ko Smart Cash ko Momo, za ka iya amfani da su domin ka turo kuɗi, domin kai deposit din, kai funding na wallet ɗinka domin ka samu ka sai wannan product ɗin. Zan je in shiga cikin banki na kamar da gani, kasancewar OPay da PalmPay ba sa yi, zan zo in nemo Kuda ko kuma ka shiga Momo ko kuma Smart Cash. So zan zo in shiga cikin Kuda Bank ɗina kamar da gani. So a nan gurin zan zo in danna akan transfer, ya bamu bankin OPay ne, sai na danna paste na wannan account number ɗin da suka bani kamar haka. So OPay ne bankin, zan zo wajen choose bank ɗin nan kamar haka, sai in zo in zaɓi OPay. Ga na zaɓi OPay kamar haka. So bayan na zaɓi OPay kamar da kuke gani a nan gurin, so ga nan sunan da ya bani. So sai in zo in duba in ga wannan sunan daidai ne ko ba daidai ba. So ga nan sunan ya daidai da wannan aka bani a nan, sai na akan next. Bayan na akan next, sai na zo in saka adadin amount ɗin da na ci zan turo a 12,700 ko, sai in zo in sa 12,700. Wajen narration ɗin zaka zo ka sa narration da abin da ka ga dama. Zan danna akan send. Dan danna akan send, sai na sa PIN ɗina wanda zan yi amfani da shi kamar haka. So ga na sai danna akan send, ga nan kuɗin ya shiga successfully. Bayan kuɗin ya shiga successfully, sai kai minimizing ka koma cikin nan gurin kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna a nan gurin kamar haka, so ya ɗan yi baka, amma kana dannawa akai automatically za su tura maka wannan kuɗin, ba buƙatar ka danna ko ina. Kana tura kuɗin kawai zai shiga cikin account naka. Zan dawo cikin asset nawa kamar yadda kuke gani. Bayan na dawo cikin asset na, za ku ga gashi nan $9 ta shiga cikin account namu a $9.26. Kasancewar na gaya muku ina da discount coupon, gashi nan a wanda ya kai adadin $1. Idan kasance da ni step by step, kai ma zan nuna maka yadda aka samu wannan coupon din. So duk ta hanyar wannan group din nake ɗaukan coupon nake samu. In Allah ya baka sa a guda ɗaya zuwa biyu, zaka iya haɗa $1. So zan zo in danna akan wannan product din domin in sayi product in holding kenan in samu riba. Zan sayi copy trade a nan gurin. Zan zo in danna akan product ɗin nan. Idan kana akan product kamar haka, misali idan kai beginner ne, zaka iya siyan abin nan. Misali bari in zo in fara purchasing nawa kenan. Zan zo in sai na wannan kwana 7 kamar da gani. So zan zo in sai na wannan kwana 7, gashi nan na kwana 7 ne, gashi nan zan zo in siye shi. A bayan kwana 7 zai ajiye min profit ɗina da uwar kuɗi na. Abin da nake so ku fahimta da wannan, shi wannan idan ka sai product da uwar kuɗin naka da riba, idan kwana 7 ta kai gaba ɗaya za a saka maka account naka ka cire, ruwanka ne ka sake investing, ruwanka ne ka withdraw na kuɗin ka. Zan zo in danna akan subscribe kamar yadda kuke gani. So zan zo in zaɓi, akwai na $5, akwai na $10. So zan zo in bashi akan na $10 kamar yadda kuke gani. Idan na bashi akan na $10, za ku ga profit nasu ba wai yawa ba ne. So irin wannan za ku ga ba sa da ba da profit da su gaskiya suna daɗewa, amma ka shiga da risk management naka, ko da suna daɗewa ana samun alkhairi sosai. Ga nan bayan kwana 7 ga adadin profit din da za mu samu. So kasancewa ina da coupon, sai da nan danna. Idan kai ma kana da coupon, zaka zo ka danna akan wannan has coupon ɗin nan kamar da gani. Ga wani guri ina ga has coupon, sai ka zo ka danna akan shi kamar haka. Duk da coupon din nake da shi ne, sai zan yi ticking akan box ɗin nan kamar haka. So ga nan yanayin coupon din da ake samu kenan a group, har na 0.05 na rabin dala, ga dai shi nan, ga dai shi nan kawai ana samun coupon. Sai ka danna akan confirm. Bayan ka danna akan confirm, za ka ga an rage min adadin kuɗin da zan biya. Ga nan zan biya 9.14. Sai danna akan subscribe kamar da kuka gani. Bayan danna akan subscribe, za ku ga ya ce success. Shikenan, na riga na siya wannan product din. Ga nan an yi subscribing nashi, ga nan a time yana counting. After kwana 7 zan zo in claiming na kuɗi na automatically. Ba wai kai za ka claiming ba, kai tsaye za ka kuɗin naka ya koma cikin account naka, sai ka je kai withdraw na kuɗin. So zan zo in danna akan strategy market ɗin nan kamar da kuka gani. Bayan na danna akan strategy market kamar da kuka gani, so misali wannan shine a na kwana ɗaya na $1 nan da aka baka. In kana so ka yi wannan shine zaka danna akan na $1 nan da suka baka, in kana so ka yi na wannan $1 da aka baka kenan. So ga nan shi kuma na kwana ɗaya ne, na kwana ɗaya ne. Misali in kana so ka yi na wannan $1 dole sai dai ka saka 3,000. Kuma baka son wannan kwana ɗayan, sai ka zo ka danna akan wannan na biyun, gashi nan. Misali in zaka yi na wannan na biyun game da gani na kwana 3 nan, zaka zo ka danna akai kamar haka. Misali sun baka welcome bonus ɗin nan, idan kai register da link ɗina suna baka $1 kyauta. Bayan an baka wannan $1 kyauta, sai ka zo ka ƙara 1,400, kaga ya kama $2 kenan. Sai ka zo ka zaɓi wannan adadin kawai, sai ka zo ka danna akan subscribe. In kuma kana da coupon zaka yi amfani da shi, ko 600 ka turo ko kuma 1,000 za ka yi amfani da minimum deposit dai 1,000 ne a ciki, za ku iya ku yi amfani da shi. Sai ka danna akan subscribe, za ka ga subscribing successfully. Bayan kwana 3 shi kuma sai ka cire. Ni yanzu na kwana 7 ne, Bayan na gama da wannan bangaren, so zai mu zo mu shiga cikin group wanda ake bada coupon. So kamar da gani, wannan shine group din da ake saka coupon. Ana saka shi ne ƙarfe 6 na yamma. Kawai sai ka zo ka sai da time, ƙarfe 6 na yamma kullum ana saka wannan coupon din. Sai ka zo ka danna kan wannan a join group din kamar haka, zai kawo ka cikin wannan group din da zaka yi zo kai join. Bayan kai join, ƙarfe 6 na yamma za ka ga an saka wannan coupon din a nan gurin. So kasancewar yanzu na join, bari nuna muku yadda tsarin coupon din yake a nan gurin. So kamar da wani ga wani coupon din a baka a nan gurin, zaka zo kai copy na wannan code din da aka baka. Wannan coupon code din da aka baka, da shi zaka yi amfani da wannan lambar da aka yi amfani, ga shi nan HYY irin wannan. Zaka zo kai copy na shi kamar haka. Idan kai copy na shi kamar haka, sai zo in danna akan wannan copy din. Misali, ga shi nan zan danna akan wannan copy din. Bayan kai copy na shi kamar haka, sai kai minimizing, ka je ka shiga cikin wannan website din kamar haka. Idan ka shiga cikin wannan website din kamar da kuke gani, so ga shi na shigo, sai na danna akan bangaren product. Bayan ka danna akan bangaren product, zai kawo ka nan gurin. In bai nuna maka wannan ba, za ka zo kai cancel. Misali, sai ka zo ka danna akan wannan icon din kamar da gani, ga wani guri nan mai alama nan gurin, mai alama kamar ta gift, za ka zo ka danna akan shi kamar haka. Idan kana akan shi kamar haka, gashi nan na danna, sai ka zo ka saka wannan code din. Kasance ni ne amfani da shi na samu wannan code din. Kamar yadda na sa maka wannan code din, sai ka danna akan claim. Kana danna akan claim, za ka ga ya ce successfully. Kasance ni na yi amfani da shi, so ba su bani dama in sake amfani da shi ba. Amma kai idan kai baka taba amfani da shi ba, za a baka. Sannan kuma ba su ɗaya ake sa coupon din ba. Duk ƙarfe 6 na yamma ana saka wannan coupon din. Ko guda nawa aka bayar, za wani lokaci guda ɗaya, wani lokaci guda biyu, wani lokaci ma yana haura. Kawai sai ya kasance a wannan lokacin za ka samu wannan coupon code din. Wannan in har ka taya ka siyayya, za ka samu discount na adadin kuɗin da aka abin nan. So a nan gurin in ka baka kyautar dala ɗin, in ka 3,000 ka sa, za ka iya haɗa da wannan na wannan dala ɗin na free ɗin, ka sa na 3,000. In kuma ba ka yi amfani da shi ba, sai ka na kwana 3 nan ka ƙara 1,400. So haka ake. Sai kuma yadda ake inviting, zaka zo ka danna akan invite nan kamar da gani, domin kai invite na mutane, domin kake samu wani ƙarin kuɗi a nan gurin. Zaka zo ka danna akan invite kamar da gani. Idan kana akan invite kamar da gani, zaka zo ka copy na wannan link din naka. Idan kai copy na wannan link din naka, zaka yi sharing nashi WhatsApp group, Facebook group a da dai sauransu. Duk mutum da ya shigo zaka samu 6%, a level 2 kuma 2%. Za ku ga commission nasu na inviting baya da wani yawa sosai. Idan kuma zaka yi withdraw, zaka zo ka danna akan bangaren asset kamar da gani. Idan kana akan bangaren asset kamar haka, zaka zo ka danna akan withdraw ɗin nan. Idan kana akan withdraw, ba wai zai kawo ka nan bane kai tsaye. Abin idan ka danna akan withdraw, zai buƙaci kai activate na withdraw naka. Akwai wani group da ake activating na withdraw. Idan baka san yadda ake activating na bidiyon ba, a ƙarshen wannan bidiyon zan ajiye mana bidiyo wanne bayani akan yadda ake withdraw, amma bari in shiga cikin group din domin ku ga. To kamar da ku gani, idan kana akan bangaren withdraw button, directly zai kawo ka cikin wannan group din. Abin da ake buƙata a rubuta, akwai wani rubutu da zai nuna maka, kana danna zai kawo ka. Idan bai nuna maka wannan rubutun ba, sai ka sake yin refresh, ka sake danna akan withdraw button din har sai ya nuna maka irin wannan rubutun, "I want to withdraw, please enable it for me." Zai nuna maka da invitation code ɗinka. Kawai sai ka kana tura musu, za su je maka activation successfully automatically. Kamar da ganin ga wannan amma activation successfully. Kaka je ka rubuta musu hirme, domin za su iya banning ɗinka. Za ka iya rubuta musu wannan rubutun da suka baka. In ma ba su baka wannan rubutun ba, sai ka yi ɗan yi refresh har sai sun baka wannan rubutun da zaka tura. So bayan activation naka ya successfully, kana danna akan withdraw, kana danna akan bangaren withdraw, ka dawo ka danna akan bangaren withdraw, za ka ga ya buɗe maka kamar haka. So minimum withdraw a naira dala 3 ne, ₦3,000 a kuɗin mu na Najeriya. Za ka iya kai withdraw naka successfully. Kana yin withdraw immediately, za ka ga ya shigo maka bayan minti 30 zuwa awa 1, ba dai ya kwana ɗaya ma, za ka ga withdraw ɗin naka ya yi dropping success. Muna godiya da kasancewa da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya, ajiye.